Taron mahaddata: Ɗalibai kusan 300 sun yi saukar Alƙur'ani mai girma a Kano. A ranar Asabar 2 ga watan Mayu 2026, an gudanar da bikin saukar Alƙur'ani ga ɗalibai kusan 300 daga cikin almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky a birnin Kano. Ɗaliban sun fito ne daga sassa daban-daban na makarantun harkar Musulunci da ke faɗin ƙasar nan. An buɗe taron da addu'a daga bakin shugaban Huffaz na ƙasa, Malam Baba Alaramma. Bayan haka, Ali Ibrahim Darazo ya gabatar da karatun Alƙur'ani mai girma. Daga bisani Malam Imam Kurna ya yi jawabin maraba da mahalarta taron. Sannan aka miƙa wa Ittihadu Shu'ara, wato mawaƙa, filin kafin a wuce zuwa darasu. Manyan alarammomi suka jagoranci darasun da aka gabatar. Tun daga farko, an rarraba mahaddatan zuwa ajujuwa daban-daban domin gudanar da gwaji. Gwani Murtala Bacirawa ya jagoranci ajin Rasulul Akram. Gwani Miftahu Ɗan Birni ya jagoranci ajin Amirul Mu'minin. Haka kuma shi ne ya kula da ajin Hasnaini. Wakilan SK Press TV sun tattauna da wakilin 'yan uwa na Kano, Dr. Sunusi Abdulkadir, wanda shi ne mai masaukin baƙi, inda ya ce.
To, da gaske ne cewa yau ne ake wannan gagarumin biki na ɗalibai akalla, wato waɗanda aka tabbatar kwamiti ya yi musu screening, ya jinjina su, ya gwada su, su 246. Daga cikinsu akwai ƙananan yara kamar wato Zainab Awwal ko Lawan, wadda gaba ɗaya ma shekarunta tana shekaru ne kamar na 12, yarinya mace. To kuma duk sun haddace Alkur'ani. Kuma wannan adadin na faɗa iya tsantsar mahaddata wanda aka yi musu jarrabawa ne.
Da yake magana akan sadaukar da ladan wannan taron, ya ce.
Su al'ummar musulmi abu guda ne a koyarwar musulunci dai, ba wata koyarwa ba, da musulmin gabas da na yamma da na kudu da na arewa, duk sunansa musulmi a wurin Allah da manzon Allah. A wurin Allah da manzon Allah, wace mazhaba kake, wace ƙungiya kake yi, wace fahimta kake da su, abin dubawa shine baka fita daga da'irar musulunci ba. In dai baka fita daga da'irar musulunci ba, sunanka musulmi. Saboda haka mu muna kallon musulmin Saudiya da musulmin Iran da musulmin Afirka duk musulmi. Wannan harin da Amerika take kaiwa ko ta kai Iran, to harin farko-farko shine ta harba makami mai linzami cikin wannan makaranta ta Minab. Wata makaranta ce a birnin Tehran cikin Iran kenan. Wato ta harba makami mai linzami, kuma nan take aka kwashi wato ainihin yara ƙanana 'yan firamare waɗanda suka yi shahada 180 da wani abu, banda kuma masu raunuka daban-daban. To wannan abun a matsayinmu na musulmi, su ma a matsayinsu na musulmi, kai ko da ma ba musulmi ba ne, a matsayinsu na mutane, dole ne mu tausaya musu, dole mu ji hankalinmu ya tashi, kuma tarihi ba zai manta da wannan ba. Shi yasa wannan taron na wannan shekara muka ce to mun sadaukar da shi wannan taron na wannan shekara zuwa ga ruhin waɗannan shahidai na makarantar Minab wadda take garin Tehran a Jamhuriyar Musulunci ta Iran.
Taron ya samu halartar jama'a daga ɓangarori daban-daban na al'ummar Musulmi, ciki har da shugaban ɗariƙar Ƙadiriyya na Najeriya, Sheikh Ibrahim Makwarari, wanda ya ce ya halarta ne a madadin mabiya ɗariƙar.
To insha Allah malam.
A inda shugaba ya je, to ai mutanensa yake wakilta. Kuma haɗakar Kadiriya Najeriya da duk wata ƙungiya ta addinin musulunci mai la ilaha illallah, idan ban da Wahabiyya, ai duk mutanenmu ne. Duk wanda yake taro, Shi'a, a Kadiriya, Tijjaniya, Arusiya, duk wannan mutane ne wanda muka haɗu a mai a Alƙur'ani, muka haɗa mai a ƙaunar manzon Allah, muka haɗa mai a ƙaunar Ahlul Bait Muhammadin sallallahu alaihi.
Malam, kamar
Da aka tambaye shi kan masu cewa 'yan Shi'a suna da wani Ƙur'ani na daban, ya musanta hakan, yana mai jaddada cewa Alƙur'ani ɗaya ne ga dukkan Musulmi.
A Alƙur'ani la yatil batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Idan wani mutum wa man yabtaji ghayra islam dinan falan yuqbala minhu. Ni ban taɓa gani ba cewa, ko ban taɓa ji ba, wani ɗan shi'a ya ce mu Qur'anin mu daban. Ya mutum yana cewa ni bai ba amina ba ne, kai kuma kana cewa a'a. Kuma yanzu duk malaman da suka zo suka ba da darasu a nan na Alƙur'ani, dama makarantar mu ne na Kano na gargajiya.
Su suka zo suka yi darasin nan, yaran nan kuma sun karanta Alƙur'ani nan a gaban mu, mun ji Alƙur'anin nan, ba su kawo wata aya wadda ba ta cikin Ƙur'ani. Wannan an dinga mutane kage kullum kullum, a dinga kaga mutum ya ce ni ban yi ba, ce kayi, ni ba shi wani ce kai ne.
Haka kuma, an gabatar da jawabin jagoran harkar Musulunci Sheikh Ibrahim Zakzaky, wanda ya yi wa mahaddatan ne a lokacin ziyarar da suka kai masa a gidansa da ke Abuja. Bayan haka, an raba takardun shaidar kammala saukar Alƙur'ani ga dukkan mahalarta, sannan aka yi addu'a tare da sallamar kowa. Taron ya gudana cikin kwanciyar hankali da cikakken tsari. Adadin ɗalibai da suka yi saukar, maza 104, mata 142. Ɗaliban sun fito daga makarantu daban-daban na Fodiyoyi, kamar Zaria, Birnin Kebbi, Yelwa, Rimin Gado, Yola, Gumbi, Darazo, Gombe, Tudun Iya, Kacilla, Kaɗawa, Kafin Dalawa, Katsina, Falgore, Haye, Shanono, Jimeta, Funtuwa, Sokoto, Rijiyar Lemo, Kano, Shuwaki, Farawa da sauransu, tare da Madrasatul Rasulul Akram. Haɗa rahoto, Badaru Rabi'u Director da Alkumanda. Ni da na kasance tare da ku Sayyida Khadija Hussaini Dukku daga SK Press TV.